Ina jin mamaki gaskiya ƙwarai da gaske lokacin da dukkan na ji wani ɗan siyasa yana cewa malamai su kiyayi siyasa ko ku yi siyasa ko ba daidai ba ne. To amma mamakin shi ne kuma yawanci 'yan siyasar nan su suke leƙowa gidajenmu kuma su zo suna da Allah mu tsoma musu baki ko mu ba su shawara ko ma mu musu kamfen. To wannan kenan ya zama idan malami ba tare da kai kenan ne kake waccan koko har wanda yake tare da kai. Idan har wanda yake tare da kai ne, me yasa kake tsoma shi a ciki? Tunda ka ce ya guda. Ina jin mamaki gaskiya ƙwarai da gaske lokacin da dukkan na ji wani ɗan siyasa yana cewa malamai su kiyayi siyasa ko ku yi siyasa ko ba daidai ba ne. To amma mamakin shi ne kuma yawanci 'yan siyasar nan su suke leƙowa gidajenmu kuma su zo suna da Allah mu tsoma musu baki ko mu ba su shawara ko ma mu musu kamfen. To wannan kenan ya zama idan malami ba tare da kai kenan ne kake waccan koko har wanda yake tare da kai. Idan har wanda yake tare da kai ne, me yasa kake tsoma shi a ciki? Tunda ka ce ya guda. Da cewa suka yi a'a, malamai su yi siyasa ta mutunci ta matsayin malamai. To shi kuma siyasa ta mutunci ta matsayin malamai ita ce ka tsaya akan daidai da gaskiya. Babu ruwanka da son kai da me. A da haka shi yasa ni gaskiya na taso a cikin garin Kano. Kuma a garin Kano yankin da ake cewa bakin kasuwa. Cikin tsakiyar gari, cikin unguwar Zaitawa, da Zaitawa da Ƙoƙi da Durumin Daji da Kabuwaye da waye da abu ɗaya ne. Saboda haka tsiranmu da gidan Aminu Kano babu nisa. Kuma daga gidanmu kafin gine-gine su yi yawa ina hango Dala. Ya gwada tsakiyar birni nake. To wannan ya sa dole wanda yake tsakiyar birni kuma ga shi ga Aminu Kano zai iya tun kana ƙarami za ka fahimci wani abu. Kuma alhamdulillah tun ina firamare ainihi ina ganin siyasa ma irin ta su Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Allah ya ji kansa da rahama, da irin su Malam Aminu Kano. To tun ina ƙarami gaskiya ina kula da me ake yi tun ina firamare. Amma dai ban san me ba, amma dai gaskiya akwai abu ɗaya da aka yi ya tashi hankalina na kasa gane. Shi ne sanda aka kashe Sardauna, wato na ga ana kaɗa garwa ana cewa a share bakin mulkin Sardauna. To kai na ɗaure kuma wanda suka kashe shi tun a lokacin ni na san an ce arna ne. Kuma gashi ana murna wasu, wasu suna baƙin ciki. To wannan ya sa gaskiya ne tunanin to me yasa za a kashe mutum a yi ta murna kuma wasu suna baƙin ciki da sauransu. Wannan abu ne da ya mun miki a zuciyata har gobe na kasa. Don haka kullum bincike nake, tunani nake waye Sardauna, me Sardauna, me Sardauna yayi. To alhamdulillahi daga baya sai ya zamanto abin da nake fahimta na Sardauna sai na gano abin kirki yayi. Gwargwadon halin abun da zai iya abin kirki. Na farko a ɓangarena na wanda na tashi almajiri, ina da labarin banda Allah ba wanda ya san adadin mutanen da Sardauna ya yi sanadiyar musuluntarsu. Saboda haka a yankin nan na Arewa garurrukan da sunansu Sardauna suna da yawa. Gaba ɗaya Sardauna ma suke kiran sunan garurrukansu. Musulmi ne sun musulunta. To wannan sai na ga to a siyasar nan sai mun saka ido sosai. Idan dai wanda zai musuluntar da jama'a da wanda kuma ya yi ayyuka mai yawa zai zama jama'arsa sun kasa gane shi, suna zagi suna cin mutunci. Kuma na gano Aminu Kano bai cin mutuncinsa bai zaginsa kuma ainihi yana wannan. To wannan ya fara haska mun cewa Arewa muna da wani rashin fahimtar ma siyasa wani lokacin. Saboda haka ba ma muna ɗaukar ta kamar gaba. Kuma a dukkan labarai Alhaji Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa da rahama, an ce sanda Sardauna yake nan yawancin ya ga abin da zai cuci Arewa zai je ya gaya mar. An ce kuma ko council meeting ainihi premier yake yi, in aka ce Malam Aminu Kano ya zo zai yanke ya je ya saurara dan ya san ya zo ya gaya ma abin da zai amfani Arewa ko abin da zai cuce ta. To Aminu Kano shine babban ɗan hamayyarsa a Arewa kuma amma bai yadda a haɗa kai da shi a cuci Arewa ba. Wannan ya sa mun tunanin kishin Arewa a cikin zuciyata tun da farko.
Cewa ga wanda yake star ɗinmu na Kano yana kishin Arewa, ga kuma wanda yake ainihin shi ne a Arewan kamar star ɗinmu shi da Tafawa Ɓalewa, shi kenan. Sai na ga kenan, eh, lallai ya kamata in kishin Arewa kafin kowane irin abu. Kuma sannan in ka zo ko gari ko zama za ka yi ko ba Arewa ba ne duka, a fahimta ta da addinin Musulunci, idan ka zo gari za ka zauna dole ka so garin, ka ƙaunace shi. Dan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya riga i baro Makka i zo Madina, sahabbansa da suke samun zazzaɓi da wani damuwa, sabida sun fi tunanin Makka, sabida nan suka rayu, sai dinka roƙon Allah, Allah ka sanya musu son Madina, Allah ka sanya musu ƙaunar Madina. So da kaga shi ma yana ƙaunarta. Kuma da ya tashi zai yi addu'a, ai shi annabin duk duniya ne, amma sai ya fara cewa Allah ka sa mana albarka a cikin sa'inmu da mudunmu na Madina. Ita ya fara yin addu'a kafin ya yi wani wuri. Ashe kowane abu akwai first, akwai second, akwai kuma gama gari. To saboda haka shi sa ni duk siyasar da zan yi ko kuma ra'ayin da zan yi, ina kulawa da cewar ni a wurina Arewa ita ce first a wurina. Zan ɗauka jihar Kano, haka nake cewa Kano first, sannan Arewa, sannan Nijeriya baki ɗaya. Sai dai ita ma ƙasa ta ce. Dole ba zan so abin da zai cuta ba. A ra'ayina da fahimtata, ba na roƙon Allah ya sa in taimaka a cuci mutum ɗaya a Enugu ko mutum ɗaya a Lagos. Saboda Musulunci bai bani damar ba. Musulunci bai ban damar in cutar da ɗan uwana musulmi ba, bai ban damar in cutar da wanda ma ba musulmi ba. Ni ina ɗaukar waɗannan abokanan zaman namu arnan amana. Kafirai ne na amana, haka nake kallon su. To wanda ya karya alkawari, to a iya cin fuskarsa. To wannan yana da ɗaya daga abin da ya sa ni nake da ra'ayin abu in ya shafi Arewa. Bayan wannan, Allah ya jiƙan Alhaji Abubakar Gumi, lokacin da ake PRP da NPN, sannan kuma alhamdulillah a lokacin da ake PRP da NPN, sannan ainihi ana yin ta da aure na, sannan kuma na fara haihuwa. To kaga sannan ni ba wanda bai san me aka yi ba ne. To shi ma wannan lokacin Allah ya jiƙan Alhaji Abubakar Gumi da rahama, shi ma mun kai masa ziyara, mun gaishe shi wani lokaci, sai ke ce, "To mutanen Kano me kuke?" Muka ce muna PRP. Sai ce, "To ku yi PRP ku in za ku iya Kano. Amma zaɓen shugaban ƙasa kada ku yadda ku ce kun zaɓi Malam Aminu Kano, abokina ne, amma shi ba zai ci zaɓe ba. Saboda haka in kuka raba ƙuri'ar ku, idan Obafemi Awolowo i ci, za ku ga yacce ba kwa so. Saboda haka gara ku zaɓi NPN, ku zaɓi Shagari." Malami na ya gaya mun wannan. Shi ma sai ya ƙara mun nauyi watan da ƙarfi akan ra'ayina na Arewa ce first kafin komai tukunna. To wannan yasa a haka na taso kuma na ga Shehu Shagari ya zo ya samu mulki, aini kuma ban ga ya yi wa wasu abu cin zarafi ko zalunci ba. Aini ya kamanta a iya Nijeriya gabaki ɗaya, kamar inda Sardauna ya kamanta a iya arewacin Nijeriya da musulminsu, akwai su a gwamnati irin su Ishaya Abdu da sauransu, akwai su duk waɗanda ya sa a cikin gwamnatinsa, kuma ya yi aiki a ɓangaren Filato, ya yi a Benue, ya yi a ko'ina. Babu inda ya ƙyale ba za a ce ga wani abu na Sardauna ba. Shi ma Shehu Shagari haka ya yi wa'annan abubuwan. Wannan ya daɗa sawa na ji ƙwarin gwiwa. Aini na ci gaba da wannan al'amarin da wannan ra'ayi. Kuma na yi daga wannan ma da aka zo sai da ya zama na ma bar tun da na isa in shiga jam'iyya, baligi ne har da mace da 'ya'ya. Amma sai dai a lokacin na shiga cikin harkar jam'iyya ina PRP, da aka zo aka ce a saboda kaza kaza sai muyi kaza, na ce a fito na koma NPN. Shi kenan. Saboda haka na ci gaba da NPN domin arewacin Nijeriya, amma duk da haka ina ganin darajar Malam Aminu Kano, ina sauraron maganganun Malam Aminu Kano. Sannan sai Malam Aminu Kano kuma wata abu ya taso tsakaninsu da Alhaji Abubakar Rimi. Lokacin shi da ƙuruciya, shi yana da 60, shi yana da 40 da. Basu shekarun ba ɗaya ba ne, ga gogayya. Sai ya zama aka ce ai progressive governors. A haɗu gwamnonin abin nan UPN da gwamnonin NPP Da gwamnonin ainihi GNPP a yaƙi NPN. Sai Aminu Kano ce ba shi. Bai yadda gwamnonin su shiga wancan ba, saboda ba zai yi alliance ɗin da zai karya Arewa ba. Sai da Arewa ɗin nan, to daga baya ni sai na fahimci Arewa ita ce Nijeriya, ita za ta iya riƙe Nijeriya. Sai da aka duk shugabannin da aka yi, kuma a rayuwarku kun ga irin abin da Obasanjo ya yi, an ga irin abin da 'Yar'adua ya yi, an ga irin abin da Jonathan ya yi, an ga irin abin da Buhari ya yi. Kowa an ga abin da ya yi gwargwadon hali. Amma the best a wurina a wannan lokacin da aka yi, Umaru Musa Yar'adua, Allah ya masa rahama. Mutum ne wanda ya ƙaunaci Nijeriya gaba ɗayanta, kuma amma yana nemo wa Arewa haƙƙinta wanda aka ba da. Ba zan shiga deeper ba, kuma na taɓa zama da shi, mun taɓa maganganu da shi, kuma alhamdulillah ni a wurina irin 'yan maganar da na yi da shi a cikin mintuna kaɗan, ni ina ganin tasirinta. Wala Allah ra'ayinmu ya zo ɗaya, wala Allah kuma a'a, ainihi wataƙil ra'ayin ko bai zo ɗaya ba, ainihi ya ɗauki wani abu na, ko kuma ra'ayinmu ya zo ɗaya. To kowacce ce ni alhamdulillah. Saboda haka, shi sa a lokacin da aka zo aka kaɗa kugen siyasa wannan, kasancewar a cikin 'yan siyasa na zauna da mutane da dama. Kowane mutum mun hulɗa da Malam Ibrahim Shekarau, mun hulɗa da ainihi Rabi'u Musa Kwankwaso, mun yi hulɗa da Abdullahi Umar Ganduje. Waɗannan su ne gwamnonin. Kowanne gwargwadon hali na yi inda zan yi, kuma ina da tsari da ƙa'ida. Idan ina cikin gwamnati na ga abin da ake yi, wataƙil ni bai dace da ra'ayina ba, to ba zan zauna in mata yankan baya ba. Ina cikinta kuma ina saran ƙafarta, sai in ce, "A yi min afuwa, zan fita." Sai in fita in bari. Mutane sun sani na fita a gwamnatoci da dama, wasu kuma na ƙi shiga gaba ɗaya. Saboda haka shi kenan. To lokacin da aka zo wannan, a iya tunanina, Arewa tana cikin tashin hankali. Buhari, Allah ya masa afuwa, ya shirye shi, ya sa ya yafe masa wata kurakuran da ya yi. Amma ya yi kurakurai mai yawa. Bai cutar da wasu jihohi ba na kudu, ba wanda ya cuta. Idan kudu maso gabas suka ce an cuce su ko kudu maso kudu, ƙarya suka yi masu. Bai cuci kowa ba, bai so South ba, bai so South West ba, bai so South East ba, babu wanda ya cuta. Babu. Bal ma mu ya mana sakaci. Sai da haka shi yasa wannan ban fi ga cewar 'yan kudu kuma duk wanda ya zo sai ƙoƙarin cutar da mu. To sannan kuma akwai wani miki da fami mai girman gaske wanda nake ganin ita wannan tafiyar da ta zo take da shi. To sai yasa na ji tsoron kar wannan mikin ya taso. Wanda aka tsayar shi ne mai girma shugaban ƙasa na yanzu, kada waɗancan mutanen masu mikin su taso su kewaye shi, ya zamanto ya cutar da mu. Da haka shi yasa na ga babu dalilin da zan yi shi tun da akwai wannan takarar. Shi yasa ɗin waɗanda suke tare da ni suka zo suka matsa me za su yi, a fidda ra'ayi, na ce ku fito da shi. Amma ni akan manufa nake. Manufata ita ce muhimmiya. Manufata ɗaya ce, addinin Musulunci, ainihi arewacin Nijeriya. Wannan manufata ce, a ita nake so in rayu in mutu a kanta. Ba arewacin Nijeriya ƙabilanci ba ne. Babu. Ba don ƙabilanci nake yin ta ba. Ni a wurina, ko ina musulmi za a iya samun wanda yake ya yi riƙo da musuluncin sosai. Amma Arewa mun fi riƙo da musulunci akan wa'ancan. Shi ma na samu wannan ilimin a wajen malam. Lokacin da wani yake da ainihi ɗan kudu ne, kuma ina tare da mu, kuma ina ƙaunar mu, muna ƙaunar shi, kuma na yarda da musuluncinsa. Amma sai muka tarar yana da mata 12, ba zan ambaci sunansa ba.
Muka je muka ce da Malam Abubakar Gumi ya masa nasiha, yana da mata 12. Ya kira shi a waya landline ne, sai ya ce ba haka ba ne, suna bearing ɗin sunan sa ne kawai, ƙannensa ne da sauransu. Malam ya gaya mana haka. Daga baya mun koma, Malam ya ce ai ya gaya masa gaskiya cewa i gaskiya fa 12 nan ne kuskure, amma zai rage ragowar. Sai muka ce, "Malam, me ya haifar da wannan?" Sai ce sabida ba a yi wa musu shari'a ba. Duk inda ba a yi shari'ar Musulunci ba, to shi Musuluncin yana da rauni a wurin. Misali, mu nan Arewa an jefe mutum, an yanke hannun mutum, an ɗaura mutum, an masa kaza kan zina, an yi abubuwa kan sata. Ai to sai da haka muna ganin girman addinin su, kuma can shari'a ba ta je musu ba. Sai na ga eh, lalle haka ne ko gaskiya. To sai da haka ga waɗannan abubuwan sai suka sa nake ganin Musuluncin can yana da rauni a kan namu. Dan duk wanda yake a nan ƙasar yanzu tamu, in yana Kirista, in ya bar Kiristanci ko a Musulunci, sai ya bar gidansu. Sai da iyayensa da dangi ba su yarda da shi. Sai da mun ɗauke shi da muhimmanci. Haka kuma wanda yake Musulmi a nan, in ya koma Kirista, sai ya bar garin. Sai da mun ɗauke da muhimmanci. To su kuma can, saboda rashin muhimmancinsa, sai ka tarar da mutum ɗa Musulmi, uba Kirista, mata Musulmi. Haka kawai kowa ya abin da ya ga dama. To wannan da sauƙin ƙarfin su tausaya mana. Amma alhamdulillah, yanzu muna samun lokacin da muke ƙoƙarin muka kafa Supreme Council for Sharia in Nigeria, kudun nan sun an ƙi musu gwamnatin ainihin shari'a. Amma an samu malaman da suka yarda, suka ce a yi kwamiti tun da ba za gwamnati ba ta yi ba. An yi kwamitika, sun yi ƙoƙarin abin da za su yi. Don wasu har bulala suka dinga yi ainihi a lokacin. To kaga mun san akwai, amma duk da haka ni a fahimta ta, Musulunci yana sa mutum ya raga rashin imaninsa da ainihi da rashin tausayinsa.